Duk ra'ayin da zaka je da shi Abuja a matsayinka na sanata, a matsayinka na wakili na House of Representatives na tarayya, ko gwamnan jiha, lokacin da ka je ganawa da shugaban kasa, tsakaninka da Allah, abin da ka je buƙatar ka ce ka faɗa taka ta kai kaɗai, ko buƙatar al'ummar da kake wa wakilci? Shin ka tuntuɓi mutane a constituency ɗinka kafin ka je Abuja cewa me zan je muku da shi? Ko haka ka je ka sai da 'yancinsu, ka taka gadon bayan su, ka je Abuja ka karɓi kuɗi ka more, ka sai da 'yancinsu, kuma sai Allah ya ƙyale ka ya zura maka ido? Wallahi in kaga Allah ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne bisa ga ka'idar fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Jinkiri kawai Allah ya maka, amma ba ƙarfin sa ba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Gwamnoninmu, yan majalisar mu na tarayya, sanatocinmu, ya kamata duk su fahimci wannan matsala a matsayin gata muke musu, so muke mu da su mu gudu tare mu tsira tare. Amma ba daidai ba ne ba kana wakilin jama'a ka rinka ci da guminsu kuma baka wakiltar su ka gabatar da bukatunsu. Ba daidai ba ne ba wannan. Wannan cin amana jama'a ce. Ko manzo Allah ya bayyana ƙarar cikin hadisi cewa duk wanda ya shugabanci al'umma kuma ya ha'ince su, ba yanda za a yi shiga aljanna tare da su a ranar tashin kiyama. Haka ya bayyana cikin hadisi ingantacce.
Na'am.
To wannan hadisi ko shakka babu yana da razanarsuwa, yana da firgitarsuwa, cewa babu yanda za a yi waɗanda suke ba musulmi wasu ci galaba akan mu sai da goyon bayan mu. Matukar muka tsaya yau muka ce ba mu yadda ba, ba wai sai mun ɗauki takobi mun cewa ai jihadi fa, ai yaƙi fa, a yi dimokuraɗiyya ɗin kawai. In an yi zaɓe na gaske, mu ne za mu ci zaɓe tun da mu fi yawa. Idan an yi maguɗi kuma, mutanenmu ne suka iya maguɗi, su waɗancan ba su iya ba. Wallahi duk gwamnatin da aka kafa a Najeriya, ko ta halal ko ta haram, to musulmi ne ya kafa ta. In ta halal ce ta fi sabilillahi da zaɓe da ƙuri'a da shiga layi, ya fi yawa. In kuma ta bala'in iya maguɗi ce, haka mutanenmu ne suka iya maguɗin. Ai ban tsammanin shugaban ƙasa ya san yadda aka yi aka tsara yadda ya zama shugaban ƙasa, kawai sai ganin sa ya a haka. Kuma danginsa ba su san yadda aka tsara ya zama shugaban ƙasa ba, sai ganin sa suka yi a haka. Kuma a karo na biyu ma tsarawa aka yi, kawai shi dai zartaswa yi. Tun daga primary election a cikin jam'iyya ma bai isa ya tsaya ba in ba dan mutanenmu ba. To kaga a nan gurin cin amanar ƙasar yana daga hannun mutanenmu. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Dukkan su kuma wanda suke yin wannan, daga mai shekara 55 sai mai shekara 60 sai mai 65. Me ya rage maka yanzu? Me ya rage? Ka kai lokacin da shekarunka sun hau, shuganka ya hau, kitsanka ya hau, jininka ya hau, komai naka ya hau. Babu yanda za a yi idan abu guda uku suka hau tattare da ɗan adam su dawo su duka su sauko normal, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi in dai abu uku sun hau, ba sa saukowa gaba ɗaya. Jini ya hau, kitsan mutum ya hau, shugan mutum ya hau, kuma su sauko gaba ɗaya normal, ba zai yiwu ba.
Na'am.
Abokanan tafiya ne kawai, babu yadda ka iya. To me ya kamata ka yi? Sai ka tattara yana ka yana ka tattara komatsanka, ka ga me ka halifantar, me ka bari na baya a tarihi. Ba wai titi da za a rinka samu ko na munafunci da gwamnatoci suke sawa a bawa na titi, waye waye road, waye waye way, waye waye road a Abuja da Lagos, duk wannan shirme ne. Me ka kafa a cikin al'ummarka? Me ka gina, me ka kafa a cikin al'ummarka? Shine abin da mutum zai kalla. Saboda haka shugabanninmu, muna muku roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya dawo da ku kan tafarki, ku gane gaskiya ku bi ta. Amma a hakikanin gaskiya, inda kuka kai mu yanzu, kun sa mu ne cikin jirgin ruwan da ba zai kai mu gaci ba.
Na'am.
Kuma wannan shine hakikanin abu na rashin kyautawa idan kuka tafi da mu a haka. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da su, ya shiryar da su, ya kimtsar da su, ya faɗakar da su cikin lokaci tun kafin lokaci ya kure. Ubangiji ta'ala ya ce wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Sai Allah ya ce
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Wa kadzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata wannan alqur'ani mai girma, wa huwa alhaq, alhalin shine gaskiya. Qul, ka ce da su, lastu alaikum biwakil, ni kan ban zama wakili akan ku ba. Likulli naba'in mustaqar, kowane labari yana da lokacin faruwarsa. Ma'ana abin da duk Allah ya faɗa akwai lokacin faruwarsa. In ya ce kaza za ta faru, zai faru.
In kaga bai faru ba lokacin.